Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16 gajeren zango.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. 'Yan Najeriya na ƙorafe-ƙorafe game da yadda farashin jiragen sama a cikin ƙasar ke zarta na ƙetare. Ƙasashen Afirka 28 na wani taron gaggawa a Libya don shawo kan kwararar 'yanci rani. Sannan abokan takarar Trump na Amurka a zaɓen cikin gida sun bayyana cikakken goyon baya a gare shi. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin bi da bi. Matafiya da sauran masu ruwa da tsaki a harkar zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya, musamman a harkar kai komo na cikin gida, sun koka bisa yadda ake samun tashin gauran zabi akan farashin tikitin jiragen sama wanda ya zarce na masu tafiya wasu ƙasashen Afirka. Shin ko me ya haifar da tashin gauran zaɓen farashin kuɗaɗen jiragen sama a cikin gida, wato a Najeriya? Hassan Adam, masanin harkar zirga-zirgar jiragen sama na cikin ƙasar, ya yi mana ƙarin haske.
Game da sha'anin flight ticket ya tashi sosai kamar yadda mutane ke yawan faɗa. To hakikanin gaskiya ba wai ya tashi ba ne kamar yadda mutane suke ganin haka. Komai plan ne da kuma yadda jirage suke withdrawing route flights ɗinsu, sai kaga kamar suna zuwa gari kaza sun kuma daina zuwa wannan garin kaza. Sai ga airline ɗin da suke zuwa yanzu, for example yanzu kamar Kaduna, za ga da jiragen da suke zuwa suna da yawa. To yanzu load ɗin yawancin wanda suke zuwa Kaduna, Rano Air ne yake zuwa Kaduna, sai Air Peace. Shi ma Air Peace ɗin ya daina zuwa, in ma yana zuwa ma ba kullum yake zuwa ba. So abin da yake faruwa kenan. Amma da za ga akwai Azman, Azman yana zuwa. Rashin zuwan Azman ne ma yasa Rano Air suka zo suka replacing ɗin Kaduna. So in nutshell, yanzu yawanci Kaduna ga jirgi ɗaya ke patronizing ɗin Kaduna. So ga dole route ɗin Kaduna ya tsada tunda ba jirage da yawa da suke zuwa. Da can har Aero yana zuwa Kaduna, Ɗana yana zuwa Kaduna. To amma yanzu duk sun daina. Kuma yanzu misali yanzu kaman route ɗin Owerri, za ga da Arik yana zuwa, Ɗana yana zuwa, United Nigeria yana zuwa, Air Peace yana zuwa Owerri. To amma yanzu Ɗana an yi grounding ɗin Ɗana.
Hassan Adam, masanin harkar zirga-zirgar jiragen sama na cikin gida a Najeriya. Majalisar Dokokin Najeriya ta sauke Sanata Ali Ndume daga kan mukaminsa na mai tsawatarwar majalisar a sakamakon caccakar gwamnatin Tinubu. Majalisar ta kuma maye gurbinsa da Sanata Tahir Monguno mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu da ta Arewa. Kafin kakakin majalisar Godswill Akpabio ya karanto matakin sauke Ndume daga kan mukaminsa, sai da sanatoci da dama suka goyi bayan lamarin. Matakin ya biyo bayan ƙorafin da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya shigar gaban majalisar kan buƙatar ta hukunta Ndume, la'akari da rashin ɗa'ar da ya yi wa shugaban ƙasa. Shugabannin jam'iyyar APC a ƙasar sun kwatanta kalaman na Ndume a matsayin yunƙurin raba kan 'yan Najeriya tare da kunyata ƙasar a idanun duniya. Jami'o'in Najeriya mallakin gwamnatin tarayyar ƙasar na cikin barazanar durƙushewa a sakamakon gaza biyan kuɗin wutar lantarki dalilin tsadar da ta yi. Yanzu haka dai wasu jihohi 11 adadin kuɗin wutar da suke biya a duk ƙarshen wata ya kusan naira biliyan 3, matsalar da ta haddasa zanga-zangar ɗalibai a wasu jami'o'in ƙasar. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Jami'o'i 11 da ke cikin matsananciyar matsalar a halin yanzu sun haɗar da Jami'ar Lagos, wadda take biyan naira miliyan 300, sai Jami'ar Ibadan da ke biyan naira miliyan 280. Jami'ar Ilorin a yanzu tana biyan naira miliyan 230. Ita kuwa Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria na biyan naira miliyan 350, yayin da Jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile Ife kuma take biyan naira miliyan 300. Jami'ar Jos tana biyan naira miliyan 126. Sauran sun haɗar da Jami'ar Fasaha ta Akure naira miliyan 280. Ita kuwa Jami'ar Nazarin Aikin Noma ta Abeokuta miliyan 280. Suka kuwa kuɗin ya ƙaru zuwa naira miliyan 250. Sai Jami'ar Benin da take biyan naira miliyan 250. Jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil tana biyan naira miliyan 248. Dama dai ƙungiyar shugabannin jami'o'in Najeriya a baya ta yi kashedin cewa jami'o'i aƙalla 52 ka iya durƙushewa nan ba da jimawa ba sakamakon wannan matsala.
To madalla, yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka tabbatar da samun ƙarancin abincin dabbobi, kamar yadda ma'aikatar kula da kiwo ta ce an sami giɓin tan miliyan 18 saboda rashin kyawun daminar da ta gabata. Mamman Sani, shugaban ma'aikatar kiwo ta ƙasa, ya yi mana tsokaci a kai.
Cette campagne a été caractérisée par une production très insuffisante.
Hakikan damunar da ta gabata ta haifar da babban karamcin cimakar dabbobi, inda aka samu gibi na ton miliyan 18,471 na ciyawar dabbobi. A watan Nuwamban shekarar 2023 matsalar ta ƙara ta'azzara sakamakon gobarar dajin da aka samu a sassa daban-daban na ƙasar. Tare da abokan aikinmu na ma'aikatar kare muhalli, mun ƙididdige gobarar daji kimanin 63 da ta halaka ekoki 104,000, wanda hakan ya haifar da giɓin abincin dabbobi na ton 60,000. Wannan lamarin ya jefa makiyaya kimanin miliyan 2,701,000 cikin garari. Sannan saukar daminar bana ta zo da iftila'in ambaliya, inda a cikin gundumar Cintabaraden aka ƙididdige dabbobi 6,250 da suka mutu. Haka zalika a cikin gundumar Abalak dabbobi 2,750 suka mutu. Domin tunkarar wannan matsalar, gwamnati ta tallafa da cimikar dabbobi ton 29,000 da yanzu haka ake sayar ma makiyaya a cikin farashi mai rahusa.
Kalaman Mamman Sani, shugaban ma'aikatar kiwo ta ƙasa. Gamayyar jam'iyyun siyasa da na fararen hula a Mali na fatan ganin gwamnati ta sako wasu 'yan siyasa 11 da take tsare da su kafin duk wata tattaunawa da su. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin sojin ƙasar ke kira ga ɗaukacin 'yan siyasa da su amsa tayin da ta yi musu da kuma dawo da harkokin siyasa gadan-gadan. Yusuf Diawara, ɗaya daga cikin masu magana da yawun ɓangaren 'yan adawa a ƙasar ta Mali, ya yi mana tsokaci.
C'est pas suffisant parce que ce décret ne reposait sur
Hakan bai isa ba, wannan doka ba ta da tushe da kuma ta haifar da wani yanayi mara kyau da ya janyo kama wasu masu rajin kare demokradiyya da ke kargame yanzu haka. Kuna sane waɗannan abokanan gwagwarmaya da aka kama a wani lokaci da aka dakatar da duk wasu tarurruka na siyasa. Mutanen na taruwa ne a gidajensu da nufin gudanar da tarukan samar da mafita domin kawo tasu gudunmuwa ga tafiyar ƙasarmu. To a duk lokacin da aka kama mutanen cikin wannan yanayi, muna ganin cewa ya zama wajibi a sallame su, wanda yake ɗaya daga cikin bukatunmu kafin mu shiga duk wata tattaunawa da za ta biyo baya.
À leur libération, donc c'est une condition pour nous. Ils doivent être libérés avant qu'on participe à quelque discussion que ce soit.
Abdullahi Isa ɗauke da fassarar kalaman Yusuf Diawara, ɗaya daga cikin masu magana da yawon ɓangaren 'yan adawa a ƙasar Mali.